Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 11. Ki san kuwa na yi sukana aka ce min namiji zan haifa? Amma ki ga ikon Allah, mace na haifa. Ta yi ‘yar dariya, ta ce, ai wallahi anta abin fa na Allah ne. Dama likitocin nan lalabe kawai suke a duhu. Abin da Allah ya ɓoye ai mutum bai isa ya gani ba. Ha, ki san da a ce ba ni kaɗai ba ce a ɗakin haihuwar nan? Wallahi cewa zan yi canza min suka yi. Ta ƙyalƙyale da dariya. Lallai anti, kuma ga ta na ai kamar ‘ya'yanki, don wannan sak yadda kika san Sadiku yana jariri. Ta yadda mace ta haifa kuma tana ƙaunar yarinya, amma dai tabbas ta saka ran haihuwar namiji. Don haka ne ma ya sa komai a kayan yara na maza ta siya. Haka dai ta yi ta wasi har bacci ya kwashe ta. Da wuri Aisha ta tashi tunda ta san Zara ba ta nan. Ta soya doya da kwai yadda zai ishe su gaba ɗaya. Sannan ta dafa ruwan zafi ta zuba a babban flax. Ta dafa shinkafa da miya. Bayan ta gama wajen ƙarfe 7 saura, ta kirawo shi a waya ta ce ya turo yara su ɗauki abinci. Ta san watakila za su ɗau lokaci kafin su ƙaraso, kuma ta san idan da shi suka taho yana da mukulli. Da haka ta yi sauri ta shiga wanka tunda ita ma za ta je aiki. Ta fito daga wankan ɗaure da ɗan ƙaramin tawul, ta ji shigo wasu falo yana ta sallama. Nan da nan ta ɗauki hijabinta ta saka, ta fito falon tana amsa sallamar. Shi da Nana ne da Rukayya. Bayan sun gaishe ta ta amsa, ta nuna musu kwanukan suka fara ɗauka. Ya dube ta ya ce, kin ajiye min nawa kuwa? A nan zan yi breakfast. Ta ba shi amsa da eh. Har sun kusa zuwa bakin ƙofa ya ce, Rukayya, tunda kowa ya shirya sai ku ci abinci kawai. Kowa ya yi ta zuba masa na makarantarsa. Na san yanzu Malam Sule zai zo ku tafi. Kafin ku dawo momi ta da mana da bebinmu. Suka amsa suka fice. Aisha ta tambaye shi kwanan masu jego, ya sanar da ita ba su yi waya ba. Sai daga baya idan gari ya ƙara wayewa. Har za ta shige ɗaki sai kuma ta dawo tana faɗin, bari ne serving ɗinka kawai, da na sako kaya sai mu ci, kada yara su zo suna jira na. Ta juya ta kama hanyar kicin yayin da shi kuma ya juyo da kujerar dining ɗin ya zauna don ya jira ta. Har ta shiga kicin ɗin sai kuma ta dawo ta tuɓe hijabin nata ta jefa shi akan kujera. Ta ci gaba da kaiwa da kawowa tana kwaso kayan abincin tana ajiyewa. Idansa yana kanta har ta gama. Sauri take yi, don haka bata ma kula da yadda yake kallonta ba. Bayan ta gama ajiye abincin, ta bi ta gabansa ta wuce da niyyar shigewa ɗaki. Bata kula da lokacin da ya miƙe tsaye ba, sai kawai ji ta ya kama hannunta ya dawo da ita, ta faɗa jikinsa. Doye da ta so ta ƙwace kasa ta yi, don ya riƙe ta sosai, kuma dama ya gama sanin lagonta. Wajen wata 3 kenan rabansa da ita. Yau ɗin kuma ji yake kamar zai iya biya mata buƙata. Ko ma dai menene, ba zai iya hana kansa ita ɗin ba a yanzu. Ya san abin da take tsoro, kuma ya ji a jikinsa babu wannan matsala. Don ko daga yadda ya riƙe ta, ita ma ta ji alamun haka. Da kyar ta lalubo murya ta ce, za mu makara fa, ni da yara. Ba tare da ya sake ta ba, ya fara ƙoƙarin lalubo wayarsa aljihu. Ta samu damar ƙara dagewa don ta ƙwace kanta, bayan ya ɗauko wayar ya raɗa mata magana a kunne. Ta ƙyalƙyale da dariya. Tana jin sa ya kira Malam Sule, ya ce, Malam Sule, yau antinsu ba za ta aiki ba. Ku wuce kai da yara kawai, sai ka wuce ofis ka jira ni. Nan da nan ya kife wayar ya jefa ta akan kujera. Ko ba a gaya mata ba, ta tabbatar yau lafiyarsa ta dawo. Sai wajen 8 saura sannan ya ƙyale ta. Ta dubi agogon bangon da ke ɗakin, ta ce, la ilaha illallah, yau ka makarar da ni, za ka sa principal ta yi ta mun mita. Yana dariya ya bata amsa, shikenan sai ki zaman ki a gida, gobe kya je aikin. Haka ta yi sauri ta shiga wanka. Ko da ta fito ya riga ya sa kayansa yana falo yana jiranta. Haka suka gama karyawa, tana mita ya makarar da ita. Da dai ta ga ƙarfe 9 ta kusan yi, haka ta haƙura ta yi waya makarantar, ta sanar da su ba za ta samu zuwa ba. Daga baya shirya ya wuce asibiti, ya bar ta a gidan yana mata dariya. Har abban Sadiq ya je asibiti yana mamakin yadda aka yi yau lafiyar shi ta dawo a wajen Aisha. Duk wani lissafi ya yi, amma ya kasa samu amsar. Abu ɗaya ya iya yankewa, duk da ya kasa tuna tabbas ɗin abin da ya faru, kuma baya son ya zargi Zara. Yana zargin kamar duk ranar da ya sha zoɓo ko kuma shayi a wajenta, to idan kwanan Aisha ne baya iya yin komai. Domin a iya lissafinsa, wannan zoɓon ne kawai bai sha ba, tunda a asibiti ta kwana, shi yasa bai samu matsala ba. Ya yanke shawarar zai sa ido ya gani, kuma ba zai sake yarda ya sha zoɓon nan ba, sai dai idan ranar kwananta ne ita Zara.
Yana isa asibiti aka sallamo su, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauko su ya dawo da su gida. Nan da nan aka shiga hidima da mai jego. A ranar ya kamata ya dawo kwananta, amma ta san a bisa al'ada kamata ya ta bar wa Aisha kwana har sai ta yi 40, kuma ba ta da matsala da hakan. Dan tana ta kira Hajja ta ƙaro mata maganin da ta bata don ta ci gaba da dafa masa soɓo. Ta yi wa kanta alƙawarin yadda ta yi jegon nan, shi ma haka zai yi. Tun da yamma ta sanar da shi ta bar wa Aisha kwananta har sai ta yi 40, kuma ya ji daɗin hakan sosai, har ma ta ƙara daraja a idonsa. Sai da ya gama duk abin da yake a cikin gidan sannan ya shiga ɗakin ta yi mata sallama. Ita kaɗai ce a ɗakin tana zaune a kan gado, don bebi tana bayan Rahama kuma suna falo a ƙasa. Ya zauna a daidai ƙafarta yana faɗin, "Sannu mai jego, ya kike, ya bebi, babu dai wata matsala ko?" Ta jinjina kai, "Ko ɗaya babu. To ni zan wuce, Sadiku zai rufe muku ƙofa, sai ya kawo miki mukullan." Ta dubi flask ɗin da yake kan durowa gefen gado, ta gyara zama ta ce, "Bari to na zuba maka shayin, gashi yanzu na gama sha nima." Ya jinjina kai, "A yau ba zan sha shayin nan ba, dan a ƙoshe nake. Ki ajiye flask ɗinki, ki yi ta tsiyaya kina sha a hankali." Ta yi ‘yar dariya, "Kai haba, ai kuwa shayin irin wanda kake so ne. Ki daina sa min rai, wallahi yau a ƙoshe nake. Kin san daga wajen liman nake, a nan muka zauna aka bankare mana kaji da gurasa muka ci. Abincin daren ma da kyar zai samu shiga." Duwayenta dai haka ta haƙura, ya fita ba tare da ya kalli filas ɗin shayin nan ba. Ya yi mata sallama ya wuce wajen Aisha. Yana fita ta fara nadama. Ta san ba zai iya gane ta saka wani abu a shayin ba, to amma me yasa ya ƙi sha? Gashi sai da ya bari ta barwa Aisha kwananta, sannan ya wani ƙishan shayin. Sai da ta yi ƙwalla saboda takaici, ta yi wa kanta alƙawarin za su haɗu gobe. Da makullinsa ya buɗe gidan kamar da yadda ya saba, ya shiga. Tana falo tana karatun littafi da shayi kofi ɗaya a gabanta tana sha. Bayan ta yi masa sannu da zuwa, sun gaisa. Ya dube ta ce, "Ina abincin ne, yunwa fa nake ji." Ta kalle shi tana dariya. "A'a, jegon har ya fara taɓa ka ne? Yau fa kwanan momi ne, ko ka manta ne?" "Babu wani jego, ai haka ake yi. Tunda tana jego ai ke zaki karɓi kwananta har zuwa lokacin da za ta yi 40. Dan ke ma idan kika haihu haka za ta yi miki. Dan haka ki shirya, ina nan har 40." Ta yi dariya. "Gaskiya dai ka koma, ni ban karɓi wannan kwanan ba. Kawai saboda ta haihu sai kuma ka ba su ita kaɗai da bebi? Ina laifin ma ka kwana a can ɗin? Ni fa idan na haihu babu wani 40, duk da babu abin da za a yi, amma ba zan yafa kwanan ba. Ka kwana a nan ɗin dai, ya zama dai kana tare da mu, ba wai ka tafi ka banni da bebi ba, wai kai ka gama aikinka. Tab!" Ya kalle ta da mamaki. "To yanzu ya zaki da ni?" "Abinci zan baka ka ci ka ƙoshi, ka koma can in an kwana biyu ka dawo." Duk yadda ya so ya tsara Aisha ta ƙi karɓan kwana. Haka ta dafa masa taliya ya ci ya ƙoshi, ya sha shayi, sannan ta yi masa sallama ta rufe ƙofarta, ya koma wajen Zara. Ko da ta ji shigowarsa, lif ta yi kamar mai bacci, domin ta zata wani abin ne ya dawo ɗauka. Sai da ya shiga ɗakinsa ya shirya sannan ya kira wuta a waya, domin da bai ga Rahama ba, ya yi tunanin ko a ɗakinta za su kwana. Ta zata ya riga ya fita, don haka ta ɗauka tana mamaki. "Ina nan fa, a nan zan kwana." "A'a, me ya faru kuma? Ka fasa ne?" Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ƙanwata ki bata karɓi kwanan ba." Na yi mata bayani kamar yadda Aishan ta yi masa. Suka ajiye waya tunda dama kiranta kawai ya don ta san a gidan zai kwana. Har bacci ya kwashe ta tana tunanin wauta irin ta Aisha. Ya za a yi a bata miji har kwana 40 ta ce a bashi? Ko yanzu ma da aka yi hakan, ta san idan dai Aishan ta haihu, ko da tsiya-tsiya sai an bata kwana 40 ɗin nan, tunda ita haka ta ga ana yi. Kwanansu ɗaya da fitowa daga asibiti, Aisha ta je barka da kayan barkata da ta yi tanadi a cikin leda. Kayan bebi ne masu kyau da tsada, sai da ta tabbatar yana gidan sannan ta shiga, domin tuni ta sha jinin jikinta da matan nan. Bayan la'asar ne suna zaune ita da shi a falonsa, da bebi a hannunsa. Rukayya ta shiga falon da sallama ta sanar da momi zuwan anta Aisha. Har ta miƙe za ta tashi ya ce wa Rukayyan ta hawo da antin nata mana. Kafin ta ce wani abu Rukayya ta fice. Bata daɗe ba suka dawo tana ɗauke da ledar yayin da Aisha take biye da ita. Babu laifi sun gaisa da Zaran da yake a gabansa ne. Haka miƙa mata bebi ta ɗauka ta sa albarka. Sai ka ɗan taɓa hira gaba ɗaya har abban Sadiq ɗin. Ta tura Zara leda tana faɗin, "Ga wannan babu yawa, Allah ya raya ta ya ƙara lafiya." Tare suka amsa da Zara da abban Sadiq. Ta yi musu sallama ta sako ta koma gida. Zuciyarta fari fes saboda yadda ta yi barkata a gabansa.
Tunda ta san Zaran ba ta mata komai a gabansa. Sai da aka kwana 5 sannan ya sanar da su sunan yarinya. Ya saka mata Sumayya. Da kyar Aisha ta daure ta sanar da ‘yan uwanta sunan, inda ta nemi Yaya Zuwaira da Yaya Zainab su zo, amma kada su taho da yaran don ba ta son fitina. An ci burin wannan suna kuma an shirya taro, inda aka gayyato mutane da yawa. Dangin abban Sadiq ɗin ma haka suka zo da yawansu, saboda Yaya Saratu aka ba goronsu na gayyata, ta tabbatar ta haɗo kansu sannan suka taho. Aisha ta riga ta tambaya ko da akwai aikin da za ta taya su, amma Zara ta ce mata babu, domin komai bayarwa take a yau daga waje. Da haka ranar sunan bata shirin tafiya gidan da wuri ba. A tunaninta ma 'yan uwan abban za su yi ta shigowa gidan nata, amma har 11 babu wanda ya shigo. Ba ta yi mamaki ba, don dama ta san babu wanda yake ƙaunarta a danginsa. Duk lokacin da suka je da Zaran gaba ɗaya suka ƙi sakewa da ita. Duk da sun je ita da abban sun ba Hajiya haƙuri, amma har kawo yanzu ba su saki jiki da ita ba. Sai wajen 12 saura sannan Zuwaira da Zainab suka iso. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shirya tare da Aisha suka wuce gidan suna. Tun daga bakin gate Rukayya ta hango su, ta ƙarasa da gudu ta kama hannun Aisha tana yi mata sannu da zuwa. Ta gaida su Yaya Zuwaira, sannan ta wuce gaba suka bi ta a baya. Dan daga falon duk ‘yan uwan da Rukayya ta san ba su taɓa haɗuwa da Aisha ba, sai ta ce musu ga amarya abbanmu. Haka har suka wuce falon sama inda momi take. Sai Yaya Saratu ma duk suna wajen ana ta hira. Suka ƙarasa kusa da momi, Aisha ta zauna kusa da ita. Sai Yaya Zainab ɗin ma suka zauna. Suka gaishe ta suna mata barka, amma da kyar take amsa tana wani ɗauke kai. Suka juya wajen Yaya Saratu, wadda ita ma da kyar take amsa gaisuwa. Yaya Murja ce kawai ta saurare su da girmamawa. Ragowar mutanen da suke wajen suka ci gaba da hirarrakinsu, babu wanda yake bi ta kansu. Da haka su ma suka gyara zama, suka fara kuskus ɗinsu su kaɗai. Ba su daɗe da zama ba, wata dattijuwar mata ta shigo. Tun daga kafar bene take zabga kirari tana guda. Uwar gida, uwar Sadiku, kin yi taki kin yi ta rago. Uwar gidan Yusuf maki gani ido ya makance. Yadda kika dama haka za a sha uwar gida ta uban Sadiku ko mahassada sun ƙi. Haihuwa kyautar Allah, ba rawa kai bace ba iyawa bace. Ke Allah ya zaɓa uwar gidan Sadiku matar Yusufa. Ya Saratu ce ta fara miƙewa ta miƙa mata ₦1000 tana faɗin kin min daidai, babu ƙarya a cikin zancenki, uwar Sadiku ta ci dubu sai ceto. Abin nata ya fara yawa, kuma duk wanda ya san Aisha kishiyarta ce ya san da ita ake. Yaya Murja ce ta miƙe ta ɗauki kuɗi a jakarta ta ja mata suka yi ƙasa ta sallame ta. Bata daɗe da fita ba, sai Aisha suka miƙe. Yaya Zuwaira ta ƙarasa kusa da Zara ta aje mata kuɗi ₦10,000, ta ce a siya bebi sabulu. Suka yi musu sallama suka fito. A gidan Aisha suka ƙarasa wuninsu suna ta jajanta mata zama da wannan mata. Don ko su kansu sun kula da yadda ita da ‘yan uwan Yusuf ɗin ba sa ko ƙauna Aisha. Dantana Aisha ta san da dangin Yusuf ba sa santa, amma sai yau ta ƙara tabbatarwa. Don za ta iya cewa ‘yan uwansa matar ya Bello ce kawai ta saurare ta, sai kuma Innani, wadda ita ɗin ‘yar uwa Hajiya ce. Haka aka gama taro aka watse. Abincin sunan kuwa su Aisha ko kalar shi ba su gani ba, domin lokacin da suka fito daga gidan ba a fara rabo ba, kuma da aka fara babu wanda ma ya tuna da ita, duk da kuwa an kai wa maƙota abincin gida-gida. Wajen sati 2 da gama taron suna, sai Yusra ta tsiri shiga gidan Aisha. Haka kawai da rana ko da daddare, musamman idan abbansa yana gidan, sai Yusra ta shigo. Wata rana ita kaɗai take shiga, wata rana kuma ita da ƙannanta. Hatta Rukayya sai da ta yi mamaki, saboda Yusra bata taɓa shiga gidan ba, amma sai gashi yanzu kusan duk ranar da abbansa yake gidan sai ta shiga. Amma da zarar abban ya zauna an kawo abinci, aka ce ta zo ta ci sai ta ƙi ci, ta ce ita ta ƙoshi. Sai dai kawai su zauna a falo suna kallon TV. Yau shinkafa da miya Aisha ta dafa, ta haɗa salad ga kuma zoɓo. Tare suka zauna da abban suka fara cin abincin. Sai dai da kyar ta haɗiye loma farko saboda ɗanɗanon miyar bai yi ba. Ta ajiye cokalin tana jira ta ji me zai ce. Shi ɗin ma da kyar ya haɗiye wanda ya sa a bakinsa. Ya dube ta ce, yau me ya samu miyan ne? Ta ce wallahi ni ma na ji. Na zata ma bakina ne. Kamshin miyar ya canza gaba ɗaya. Gashi yana wani santsi da ɗanɗano mara daɗi. Dole ta ɗauki wannan miya ta kawo musu mai da yaji suka ci abincin, domin ba ta da wasu kayan miya, gashi abincin dare ne. Haka suka kwana tana mamakin abin da ya ɓata mata miya. Har gari ya waye bata gane ba, don haka ta ci gaba da harkokinta. Bayan an kwana 2 kuma wata rana Asabar, ta yi tuwon shinkafa da miyar gyaɗa da rana. Shi ma ga mamakinsa, yadda waccan miyan ta yi, wannan ma haka ta yi. Ɗanɗanon babu daɗi, Gashi kuma har wani bashi miyar take yi. Dole ta tashi ta yi sauri ta kaɗa musu miyar kuka suka ci tuwon. Sanda ta ajiye abincin dare, tana kula da abban Sadiq. Sai da ya ɗanɗana kaɗan sannan ya saki jiki ya ci. Daga baya kuma suna zaune a falo suna hira da daddare yake tambaya ta, wai kuwa kin gane abin da ya ɓata miki miya? Ko kayan ƙamshin da kike sakawa ne? Cikin damuwa ta ce, wallahi ban gane ba, ba na jin kuma kayan ƙamshin ne, amma dai zan ci gaba da duba. Ya kamata dai ki kula sosai, idan ma wani abu ne yake shiga abincin, sai ki mai da hankali ki gyara. Insha Allah. Ta kula da yadda yake ƙoƙarin ya zargi ko tana saka masa wani abin ne a abincin, wanda hakan ya so sa mata rai. Sai dai ita ma ta rasa abin da yake faruwa da miyar tata. Haka ta ci gaba da kula ko za ta gane. A 'yan kwanakin nan sai da abincin ta yi irin hakan wajen sau 5, domin har dafa duka ta yi, wadda ta dinga yi masa ƙamshi da kumfa kamar sabulu. Gaba ɗaya ta shiga damuwa, amma ta kasa gane inda matsalar take. Gashi abban Sadiq ya fara haƙura da abincinta, sai ya je wajen Zara ya ci. Na haka ta mai da hankali take roƙon Allah ya yaye mata kuma ya nuna mata abin da yake faruwa, kar ta je ta cutar da su ita da abban Sadiq ɗin. Ranar Alhamis ce, kamar yadda suka saba a kwanakin nan, Yusra ce da Nana a zaune a falon Aisha bayan sallar la'asar. Kallon TV suke, ita kuma ta tashi ta shiga kicin ta ɗora abincin dare. Tuwo miyar kuka ta ɗora, wanda bayan ta sa komai a wuta, ta fito daga kicin ɗin ta shige ɗaki. Tana shige Yusra ta dubi Nana ta ce, ki zauna a nan, kada ki taso, bari na samo ruwa na sha. Da sauri ta faɗa kicin ɗin. Da gaggawa ta ƙarasa kusa da kuka, ta kai hannu ta ɗauki murfin tukunyar miya ta ajiye a gefe. Ta zaro ƴar farar leda da ke ɗaure a jikin siket ɗinta ta buɗe. Da sauri ta ɗebi abin da yake cikin leda ta barbaɗa a miyar. Ta juya ta ƙulle ledar, ta riƙe a ɗaya hannun. Ta ɗauki murfin tukunyar wanda yake murfin gilas ne, tana ƙoƙarin rufe tukunyar. Ba ta san yadda aka yi ba murfin ya suɓuce ya tarwatse a ƙasa. Ƙara faɗuwar murfin ya sa Aisha ta ƙaraso kicin ɗin da gudu, wanda dama tana hanyar shigowa kicin ɗin. Ita ma Nana ta yi saurin ƙarasa a kicin ɗin. Yanda Yusran take kallonta tana rawar jiki ya sa ta san ba ta da gaskiya. Ta ƙarasa a hankali ta ce, a'a, Yusra me kike yi kuma a nan? Za ki je ki ƙone kanki a banza? Tana ƙarasa ta kula da leda da take hannunta. Ita kuma tana ganin hankalinta ya kai kan leda, ta yi sauri ta fara ƙoƙarin ɓoyewa. Da sauri Aisha ta cafke hannunta. Ta ƙwace leda tana duba da mamaki tana faɗin, Yusra, me kuma kike saka min a miyar? Ta yi tsuru-tsuru tana kallon ta tas. Tana wani murguɗa mata baki ta ce, ba komai. Ta fara ƙoƙarin juya za ta fita daga kicin ɗin, Aisha ta daka mata tsawa. Take ta tsaya, ta ƙwace leda ta duba sosai, tana yi tana shanshanawa. Idan dai ba kuskure ta yi ba, sabulu ne, sai dai an gurza shi kamar da abin gurza kuɓewa. Ta gyaɗa kai. Tabbas sabulu ake sa mata abinci 'yan kwanakin nan da abincinta yake ɓaci. Ta dubi Yusra ta ce, sabulu Yusra, sabulu kike zuba min a miya saboda mugunta ko me? Ta sunkuya da kai tana gunaguni. Aisha ta yi murmushi ta ce, ba ni kike cuta ba Yusra, ubanki kike cutarwa. Saboda dai sabulu ba abinci ba ne, kuma tabbas zai iya illata lafiyar mutum, musamman mutum mai shekaru kamar abbanki. Ni ubana ya mutu, na san menene maraici. Ba abu ne mai daɗi ba, amma ke naki uban kike so ki dinga bawa sabulu saboda ki illata shi. Na san momi ce ta turo ki, don haka idan kin je ki gaya mata na ce tsohon ki kike zuba sabulun yana ci. Idan kuwa ya mutu, ku ya macewa, ku da ita. Domin ku ne kaf danginku babu wanda ya kai shi kuɗi, balle ku sa ran wani zai kula da ku kamar yadda yake yi. Garin zalunci za ku cutar da kanku a banza. Ta kama hannunta ta saka mata leda ta danƙe mata ita, ta ce gashi nan, idan kin je ki ce mata na ce abin da ta min Allah ya mata, kuma ke ma haka. Ta murguɗa baki ta ja tsaki, sannan ta fusge hannunta ta fice daga gidan tana huci, Nana na biye da ita. A fusace suka shiga gidan. Anti Rama na zaune a falo da bebi a hannunta. Ta bi su da kallo bayan da suka nufi sama. Ta ce, ke Yusra, me za ku shigo haka gida babu ko sallama? Baki ga mutum a falon ba ne? Ta share kwalla tana zumburo baki, ba tare da ta jiyo ba ta ce, momi nake nema. Suka ƙarasa hayewa saman ba tare da sun ce mata komai ba. Tana zaune a falon abban tana kallon TV, tana shan roman kaza. Suna shiga suka zube a gabanta. Yusra ta kifa kai a cinyarta ta fashe da kuka. Ta dafa kanta da mamaki, ta dubi Nana ta ce, me haka kuma? Nana me aka yi mata? Ta zumburo baki, sannan ta ce, momi anti ce fa. Ta zage ta, ta zage Abba, har da ke ma duk ta zaga. Kuma ta ce yayi Sura ta gaya miki. Da mamaki ta tambaya, Anti Rahama? Matar Abba mana! Aisha?
Lalle matan nan rainin nata ya isa. Me ta ce miki? Yusra ta ɗago kanta kafin ta yi magana nan ta ce, ta ce wai za mu kashe abbanmu, kuma kowa a danginmu ba masu kuɗi ba ne sai shi, har da cewa ita babanta ya mutu. Yusra ta buɗe tafin hannunta ta tura Momi leda garin sabulun wadda dama ita ta bata ita. Nan da nan ta ɗauke ta zira a bayanta. Yusra ta ce, Momi, garin na rufe tukunyan ne, to dama non stick ce mai murfin gilas. Shi ne murfin ya faɗi ya fashe, ta zo tana ta maganganu. Ta mayarwa da Momi duk maganganun da Aishan ta faɗa. Suna cikin wannan magana, Anti Rahama ta hawo sama. Ta zauna akan kujera tana faɗin, wai me aka yi wa yayan ne? Cikin fushi Momi ta ce, ita da matar ubanta ne mana. Kawai saboda ta fasa murfin tukunya, shine za a zage ta a gaya mata maganganun banza, har ana cewa ta zo ta gaya min saboda raini. Rahama ta taya su jimami da mamakin yadda murfin tukunya zai sa a yi haka. Ta ce, to ai murfin tukunya bai fi ƙarfin uban Yusra ba, da za a zage ta akan kwanuka nan da kai kanka ma kake fasawa, shine har da zagi? Kai, wasu matan dai sun kwashe kayansu daga gaban ma'aiki. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jin kaɗan Momi ta zabura ta miƙe, ta tsallake su ta wuce ɗaki. Jimawa kaɗan ta fito da mayafi, ta dubi Yusra ta ce mata, tashi mu je. Sai na ji uban da ya tsaya mata. Anya, anya uwar Sadiku, kya je kuwa? Hausa sukan ce wai idan ka san me za ka faɗa, baka san me za a mayar maka ba. Idan kin san me kike takama da shi yanzu, baki fa san me za ki tarar ba. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.